الله يعلم ما نشكو من الألم وما
Ba ƙaramin lada ba za ka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai iya baka tagomashin aljanna sakamakon haka. Allah zai yarda da kai sakamakon haka, kuma yardan Allah ta fi komai lada. A yaɗa ilimi. Kana da hali ka ɗauki nauyin malami ka biya shi, ka ɗauke shi ka bashi moto in kana da hali ya je wani ƙauyen kusa da ƙauyen kusa da garinku, ya je a kafa wani wuri ko da ƙarshen bishiya ne a karantar da addini. A zo ana karatun alifin ba'un, a zo ana karatun littattafai, a zo ana karatu a hankali a hankali, mutanen da kansu wata za su yi kansu gidajen da su ɗakunan za su yi karatu na islamiyya, da kansu za su gina ma kansu aji a karantar da addini. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun yi tafiya mai nisa, sun yaɗa ilimi, sun karantar. An ce waɗansu ma daga cikin sahabban manzo Allah sun har Najeriya na sun zo, sun karantar da addini, sun karantar da ake alwala Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun karantar da ake yin sallah. Ku dibi Anas dan Malik, sahabin Annabi ne, yana cikin tabi'ai, ya ce da tabi'ai: "Inni la alu an usalli lakum kama kana Rasulullah yusalli bina." Ni bazan gaji ba, bazan gushe ba, bazan gaji ba ina muku sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana sallah. Manzo Anas dan Malik tashi nuna musu yadda ake sallah. Har Sabitul Bunani tabi'i ne ke cewa: "Wa kana Anas yasna'u shay'an la arakum tasna'unahu." Anas dan Malik yana yin wani abu, ku tabi'ai bana ganin kuna wani abu. Me yake? Ya kasance idan yayi ruku'i ya dago, baya koma sujada sai ya tsaya ya daidaita. Idan yayi sujada in ya dago, baya zuwa ko sujada ta biyu sai ya nutsu a cikin zama. Kaga wannan duk yana karantar da kai cewa a yada ilimi. Ilimi na buƙatar mu yaɗa shi, mu tashi tukuru, mu matasa mu tashi mu yaɗa ilimi, mu dattawa mu tashi mu yaɗa ilimi, mata maza a tashi a yaɗa ilimi. Akwai inda zaki je a wani ƙauye, ku samu motan ku, ku samu direban ku ya ja ku, amintattun mata masu ilimi gwaggwado, ku je ku karantar da alwala, ku karantar da wankan janaba. Da yawa daga cikin mata ba su yi wankan al'ada ba, ko na birni balantana na ƙauye. Har yanzu da ake ganin ilimi ya yaɗu, akwai da yawa da su iya wanka al'ada ba, akwai da yawa wanda su iya alwala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ballantana yin taimama. Ashe sai an tashi an yaɗa ilimi. Wata rana a nan garin, wata rana mun je masallacin Idi, sai muka zo, muna zuwa ana ta sallah, wata mata tana zuwa kawai a ce ba ta da alwala, kawai sai ta yi taimama ta kawai akan titi, sai ta yi kabar sallah. Kafin ta yi kabar sallah ta riƙe ta ce: "Zo da Allah, me kike?" Ce: "Taimama ne." Da Allah ake nan ta karanta da ita ga da ake, ga da ake, sannan ta tashi kuma ta yi taimama, sannan ta je ta yi sallah ta shiga cikin mutane. Saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ka je ka nemi ilimi, ki je ki nemi ilimi, ki kore ma kanki jahilci, ki kore ma wani jahilci, ki samu abin da zaki guzuri shi zuwa ran tashi alƙiyama. Guzurin tashi alƙiyama shine takawa. Takawa ba ta yi sai da ilimi. Ba a samun takawa sai da ilimi. Da ilimi ne ake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. In babu ilimi ba za a yi tsoron Allah ba, ta samu takawa. Kuma Allah ya ce: "Tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Ayi karatu. Manzo Allah faɗa cikin hadisi ingantacce ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina." Duk wanda suka tsaya wuri suna karanta Alqur'ani, sai nutsuwa ta sauko musu. Wa gashiyatuhum rahma, rahama Allah ta lulluɓe su. Wa haffatuhum mala'ika, mala'iku za su zage su. Wa zakarahum Allahu fi man inda, Allah zai ambace su a inda yake. Yace ga wani can da wani da wani sun zo makaranta, ga wanci can da wanci da wanci sun je makaranta, ga su wani suna da darasi tsakanin su, ga su wanci can suna darasi tsakanin su. Allah zai ambace su. Saboda ilimi babban abu ne, ƴan uwa musulmai, mu tashi mu nemi ilimi. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya nemi ilimi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya rawaito hadisi da dama wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta karantar da hatta sahabbai, Allah ya kara mata yadda. Mata ga sunan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun karanci ilimi. Ummu Atiyya tana da cikin mata wanda suke mata wanka a zamanin manzo sallallahu a garin Madina. Ummu Atiyya, Allah ya kara mata yadda, ita ce masu kai ma Zainab yar manzo Allah sallallahu wanka lokacin ta rasu. Mata su tashi su yi karatu, karatun da zai amfana da su. Mace idan ta yi karatu za ta amfana da al'umma da dama, domin ita mace ce uwa, miji zai fita ya barta a gida, ita za ta kula da yara, ita za ta karantar da su yadda ake cin abinci a sunna, ita za ta karantar da su yadda ake alwala a sunna, ita za ta karantar da su yadda ake kaza a sunna, ita za ta kula da kaza da kaza da kaza. Ga miji kuma. Saboda haka kowa tashi ilimi, kowa tashi nemi ilimi, a tashi a yi karatu, domin karatu shine zai tsiratar da mutum duniyarsa da lahirarsa. Kuma shi karatu ana son ka mishi mataki bayan mataki. Kuma karatu ba a samu shi rana ɗaya, kuma karatu ba a samu shi ba da malami, dole sai da malami, dole sai da daɗewa ana yi, dole sai da haƙuri, dole sai da juriya, dole sai da naci. Ka Naci kana neman karatu, kana neman ilimi gwargwado, Allah sai baka. Kuma ka sani duk ilimin da ka samu, duk ilimin da ka samu, duk karatun da ka samu, Allah ɗan kaɗan ya baka. Ya ce ma utitu min ilmi illa qalila. Ba wani abu ne muka baku da ilimi face ɗan kaɗan. Kuma ya ce fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk sama da mai ilimi akwai mai ilimin sa. Ba yadda za a yi ka ce ka fi kowa, ƙaryanka wallahi. Lokacin da ke ganin ka da shi, akwai wani yana nan ba a san da shi ba, duniya ba san da shi ba. Kai da an san ka ne a media, wani yana can a ɓoye a zaure ya tara ilimin da ire-iren ka su 100 ba su tara shi ba. Saboda haka kai ɗagawa da Allah baka ilimi. Ilimi ya zamanto ya kankan da kai. Ilimi ya zamanto ya saka tawadu. Ilimi ya zamanto ya saka khushu'i. Ilimi ya zamanto ya sa maka nutsuwa, domin kar ka yi ɗagawa Allah ya halakar da kai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin manyan manyan annabawa cikin annabawa, ulul azmi min ar-rusul, shugabanni jigajigai daga cikin annabawa. Amma da ya zo da Allah tashi jarraba shi, tashi ya tura shi wajen Annabi Khidir domin ya nemo ilimi. Dan Allah ya nuna mana cewa ba yadda za a yi kai ka ce ka samu duka, sai dai ka samu wanda Allah ya ga dama ya baka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi domin Allah. Mu tashi mu karantar da al'umma. Har yanzu al'umma na kishirwar ilimi. Har yanzu al'umma na kishirwar ilimi. Har yanzu al'umma na kishirwar ilimi, suna buƙata a karantar da su. Har yanzu a ƙauyuka, hatta ma birane, mutane ba su san Allah ba. Sai ga mutum ya yi maka wani magana kamar bai san ma akwai Allah ba. Sai ga mutum ya yi wata rantsuwa kamar bai san akwai Allah ba. Sai ga mutum yana roƙon wani wanda ba Allah ba. Mutum na roƙon hoto, hoto. Musulmi, kai ka san wannan bai da ilimin addini. Yana roƙon hoto, in kuma yana da ilimi, to yana ma ilimi ya sa son zuciyarsa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala qalbihi wa ja'ala ala sam'ihi gishawa wa man yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Ya kake gani wanda aka ce ya mai da Allahnsa shine zuciyarsa, zuciyarsa ya ce Allahnsa. Allah ya batar da shi duk da yana ilimi, ya rufe masa jinsa, ya rufe masa ganinsa, ya sanya mafi akan zuciyarsa. Wa isa ya shirya da shi in ba Allah ba? Ba wanda isa ya shirya da shi. Allah shi ke shiryarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ka shiryar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ilimi mai amfani da mu duniyar mu lahirar mu. Allah ya sa ilimi mai zama to ceto a gare mu ranar tashi alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki musulunci da musulmai su da kafirci da kafirai. Yan uwa musulmai, kowane mai tashi nemi ilimi, kowane mai tashi nemi ilimi, mazanmu da matanmu mu yi karatu, kuma karatu na addinin musulunci. Karatun boko karatu ne na sana'a, ka neme shi a matsayin sana'a kake nema domin ka nemi halaliyanka. Ko shakka babu ana buƙatar ilimin karatun boko na kowane ɓangare, kowane ɓangare, mata, maza, kowane ɓangare a nema. Amma ilimin addini shine zai shiryar da kai a cikin aljanna sanadiyya. Za a tambaye ka ma ilmuk, menene aikinka, ma me iliminka, za a tambaye ka akan ilimin ka ranar tashi alkiyama. Za a tambaye ka me aikin ka a cikin kabarinka. In ka yi karatu ka ce qara'tu kitaballahi fa amantu bihi wa saddaqtu, na karanta littafin Allah, na yi imani shi, na gaskata shi. Sai da karatu Alkur'ani sannan ne za ka yi imani da Alkur'ani. Sai ka karanta Alkur'ani sannan ka samu ceto a ranar tashi alkiyama da Alkur'ani. Sai ka yi karatu Alkur'ani za ka zama cikin waɗanda suka yi imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saƙon da ya zo da shi ka karanta shi, ka yi imani da shi, sai ka samu tsira a cikin kabarinka. Ko shakka babu idan mutum bai yi karatu ba to yana da matsala ƙwarai da gaske. Wata rana wani mutum ya haɗu da wani daga cikin magabata, Umar ɗan Khattab ya sa shi a matsayin shine gwamna a wata ƙasa. Da zai zo ya zo Madina sai bar wani daga cikin bayi, intattun bayi, maula cikin maula na wannan garin, sai bar shi a matsayin gwamna. Umar ɗan Khattab ya haɗu shi ya ce masa, ya aka yi, na za ka je? Ce zai je Madina. Wa ka bar ma shugabanci? Ce na bar ma wani wani kaza. Ya ce wane ne wannan? Ya ce ya kasance bawa ne cikin bayi. Sai ce ka bar masa bawa a matsayin gwamna, a matsayin wakili? Ya ce ya amirul mu'minin, ya kasance ya haddace Alkur'ani, sannan kuma yana da fiqhu. Sai Umar ɗan Khattab ya ce gaskiya ne, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah na ɗaga wasu mutane da wannan littafi ba su ɗaukaka, wasu mutane kuma ya kaskantar da saboda rashin wannan Alkur'ani. Gidan da yake kango idan akwai hafizan Alkur'ani sai gidan ya samu ɗaukaka. Gidan da yake kango idan akwai mai karatu, mai addini, mai ilimi, sai ga gidan ya samu ɗaukaka, ya zama babban gida. Gidan da ke bene babban gida, saboda ba masu karatu Alkur'ani ba za a nuna shi ba. Saboda haka ilimi shine babban abu. Ilimin Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai shine babban abin da mutum zai riko. Yi ƙoƙari ka zamanto duk abin da zaka ce, ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabi wane ya ce, tabi'ai wane ya ce, kaza da kaza da kaza, domin ka samu tsira gobe Allah ran tashi alkiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da na faɗa na daidai.
Kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki musulunci da musulmai, da kafirci da kafirai. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji na alkhairi, ya ba mu ikon yin aiki. Na kuskure Allah ya goge shi a cikin zukatanmu. Allah ya ɗauki musulunci da musulmai, da kafirci da kafirai, ya mana albarka, ya ba mu arziki mai albarka, ya ba mu kwanciyar hankali, ya yaye mana damuwar da ke wannan ƙasar, ya kawo mana kwanciyar hankali, ya yaye mana tsadar rayuwa da ake ciki, ya kawo mana sauƙi, ya sa mu shugabannin mu tausayin mu, ya ba su ikon yi mana adalci, ya ba mu ikon yi musu biyayya a cikin abin da ba sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya mu zuriyar mu albarka, ya mu ilimin mu albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.